Sarki ya shiryar da mu. Abu na ƙarshe a gurguje, minti 2, a yi haƙuri jama'a, a je a yi katin zaɓe, bitaqatul intikhabat. Lalle ka yi ƙoƙari ka je ka yi katin zaɓe. Ɗan uwa, kuna jin yadda wasu suke fitowa a guraren ibadarsu suna cewa 2019 sai gurin bauta kaza ya kada masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Kuna zaune suna ta zuwa suna yin katin zaɓen nan, kai baka je kai ba. Kai ne shugaban ahalus sunna anguwarku, kai ne shugaban izalan anguwarku, kai ne shugaban ɗariƙa da shazilira anguwarku. Kana nan kana ikirarin zaka fita kai zaɓe, amma kai kanka baka da katin zaɓen. Yan uwa, ku je ku yanki wannan katin. Akwai wani daga cikinsu yana cewa idan kwana 3 za ka yi a bakin inda ake yankar katin zaɓe, ka je kai kwana 3, domin idan baka iya haƙurin yin kwana 3 wajen yankar katin zaɓe ba, to kwa za ka yi haƙurin shekara 4 kusa cikin cutarwa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan katin zaɓe da shi ne ake ɗaga duk wani azzalumi a damfara ɗan iska da ƙasa wallahi. Wannan katin zaɓe da shi ne ake tuttuɓar duk wani mugu da matsiyaci a wujijjiga shi, a wanci kalar da shi wallahi. Sai ka je ka yanke, sannan ne zaka iya buɗar baki kai magana. Amma ba ka da katin zaɓe, to baka shirya wa kawo canji a ƙasar ka ba. Kuna ganin yadda al'amura suke canjawa, ana ta cewa jama'a su yi haƙuri. Tun muna faɗa har mu kanmu mun fara ma shiru tukunna, saboda gani ake kamar har yanzu haƙurin ba zai zo ba, har yanzu abin haƙurin ba zai zo ba. Amma alhamdulillahi rabbil alamina, gashi nan muna gani. Yanzu ka duba takin da ake rabawa a cikin kwanakin nan, kusan akalla mutum 1000 a jihar Gombe an basu, kuma ba a gama ba, ana nan ana kai. Rabanka da a ɗauki takin a baka buhu ɗaya ma, buhu ɗaya shekara nawa? Wannan irin fom ne baka cika ba, amma ba wanda ya kawo takin gidanka. Amma da ikon Allah a wannan karan an cika shi, kuma jama'a da yawa sun samu. Da ido na na ga wanda aka bashi takin hekta 5 buhu 30, da shi da babansa aka ba su buhu 60. Da ido na, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, ko mutum 10 ne suka amfana da wannan a jihar Gombe, mu alhamdulillahi rabbil alamin. Domin ba jin wannan labarin a da sai a yanzu. Ku faɗi gaskiya, ni ba ku ta jin tsoro, ni ba na tsoron kowane ɗan iska wallahi. In ba Allah ba wanda nake tsoro. Ka je ka faɗa, in ma kamfen ne nake, ka je ka faɗa kamfen ɗin nake yi wallahi. Ka je ka faɗa. Ai dai ba wanda yake wani hukunci da zuciya sai Allah ko? To je ka faɗa abin da za ka faɗa, amma baka isa ka san me yake zuciya ta ba wallahi. Ƙaryar ka, ko uban wane ne kai wallahi, ko wane ne kai, baka isa ka san me yake ƙunshi a raina ba, a zuciyata, baka isa ba wallahi. Amma abin da bakinka zai iya faɗa, ka je ka faɗa. Muna maganan nan tsakaninmu da Allah da ya busa mana numfashi. Al'amura ne alhamdulillah ana ganin canji a ƙasar. In banda ma matsiyatan sun yi yawa, na kirkin sun yi karanci, wallahi tallahi da tuni ƙasar nan ta fara ɗaukar saiti wallahi. Amma alhamdulillah har a hakan bawan Allah nan bai gushe ba, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari ya ga cewa talaka ya ji daɗi a wannan ƙasar. Amma wasu miyagu masu bakin reza suna nan suna ta aibanta maganganu marasa jawo kwanciyar hankali da zaman lafiya, suna ɗaga wa mutane hankali, suna jawo mutane matsaloli a cikin harkokinsu. Ya Allah, muna addu'a ire-iren waɗannan alkhairin da kullum muke roƙonka, ya Allah ka matso mana da su kusa. Allah mun fara gani, Allah ka ƙara matso mana da su kusa. Ya Allah ka sa kowa daga cikin talakan Najeriya sai ya shaida shugabanci na adalci a wannan ƙasar. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara tabbatar mana da adalci. Amma ku je ku yi katin zaɓe, ina faɗa muku da babban murya, ku je ku yi katin zaɓe. Wallahi idan baka yi ba daga yau zuwa ranar Juma'a, kuna ji wasu tare guraren ibadar suke suna cewa sai ka nuna katin zaɓe kafin ka shiga. To ga kwamandan Hizba yana nan, kuma in Hizba suna nan. Wallahi in ba ku je kuka yi ba, za mu tare ƙofar masallacin Miyatti. Wallahi kun ji, na rantse muku da Allah. Ku je ku yi katin zaɓe, in ba haka ba za mu sa 'yan Hizba su kewaye masallacin nan. Wallahi ko liman sai ya zo da nasa ya ɗaga tukunna kafin ya shiga ya huɗu ba. Wallahi ba daidai ba ne. Saboda haka ina gaya muku, ku je ku yi katin zaɓe, da shi ne za ku yi maganin duk wani mugu. Amma duk magana da za ka faɗa, kana ka cika Facebook da yaɗa maganganun banza, amma baka da katin zaɓe. Ka cika WhatsApp da maganganun banza, baka da katin zaɓe. Ka cika temple ɗinku gurin zama ƙarƙashin kujera, ƙarƙashin tabarma, kana ta surutan siyasa, amma baka da katin zaɓe. Aikin banza kake wallahi.
Saboda haka da ku da matanku har awakinku, dama ba sun ce da awakin mu muke zuwa zaɓe ba, awakin ma duk aje akuya kaza a yi mata kati, a yi mata duk aje a yi musu.